Shi zama na duniya sai haƙuri. Komai ka shuka shi za ka girba, halin mutum jarinsa babba. Mu dinga tsoron Allahu Rabba, komai kake gare ka zai zo kai nazari.
Mai san haya ka zo ga ɗaki akwai a gidansa Baban Ladi. Inda da kuɗin ka to da rabonka inda ya ka samu Baban Ladi. Da ɗaki gidansa Baban Ladi. Inda jikinka kwai 'yan canji to za ya baka Baban Ladi. Haushin bakin kare baya hana kura shiga gari na duba. Karo da kai ba zai daɗi ba uban Ladi in aka yo arba. Baban Ladi ga guda tamkar ya dubu mai kawar da 'yan kankan ba. Haya a gidanka babban riba baka kula da mai yin giba. Wayo ubanmu Baban Ladi ja da ya muje uban 'yan iska. Ɗan sholisho ka zo, ina ɗan giya ka zo, ina malami ka zo, mai aski kana ina. Ɗan daudu zo taho, zawarawa kuna ina. Matan aure ku zo da masu zaman kansu ku zo. Da ɗaki gidansa Baban Ladi, duza ya ba ku 'ya'yan kuka. Inda kuɗin ku sai kun samu. Waza ya ja da Baban Ladi, waza ya ja da kai. Waza ya ja da Baban Ladi, Baban Ladi mu iko.
Ke? Wannan iskan ne baki doka da oda ki zo ki sheka ruwa ba ma a nan ba ƙofar ɗaki na? To duk wanda ya ce uwarsa madan ce mu haɗu a coci ranar Lahadi da cross.
An gaya maka ina jin tsoron wani uban wa nake jin tsoro? Kai bar ka ji in gaya maka, na fi ka hau wallahi, na fi ka bariki. Kallon ka nake ɗai ɗai daidai nake da shekarunka.
A tun da dai ke ma 'yar hannun ce, Ali ya ga Ali, ya za a yi?
Ban gane yaya za a yi ba.
A'a, haba da Allah, ke ma kamar ba wannan ɗin ba, ke ma ai tafiya ɗaya ce. Ai aikin iri ɗaya ne. Tunda dai wancan garan Allah ya sa baya nan. Ina da wani attajirin mutumi mai son ya doguwa sanin da haka kira kalambu. Zan buga ki Abuja.
To sai aka yaya?
A'a, ki ce rage miki mana raɗi. Ni kaina in samu ke ki samu ni a ciki.
Dama kai duk kallon yar iska kake min zaman da muke yi?
Yanzu ke in ban da rainin hankali, kallon ustazi ya zan miki a wannan gidan Baban Ladi ɗan kai da shi a cikin ɗaki, kin san shi na san shi, sannan ki ce wai kawai.
To bari ka ji in gaya maka. Zaman da nake yi ni da Jimba a cikin gidan nan zama ne nake yi mai lasisi da aure na. Ba zaman dadiro nake yi ba.
Au Allah.
Kuma bari ka ji in gaya maka, ko sanda aka yi yunwa ni ban ci fara ba, na fi ƙarfin na ci fara wallahi. Kuma na fi ƙarfin kai ɗan jinjirin bariki. In ma zan yi bariki kai kawalci na, na wuce nan gurin, na wuce wannan ajin, barka ji in gaya maka.
Za ki ci gyare mai ciki fara ba. Idan kin yi nazari kin yi shawara kya biyo ni, ina nan ina jiran ki.
Yayi kai haƙuri, kaga ina ta kiran ka a waya wallahi, kai haƙuri. Haba yaya, dan Allah ina ta faman yi maka magana wallahi, ni ba na son irin wannan baƙanta min rai take, na gaya maka ba na son shan sigarin.
Alima, ba za ki gane ba ne ba. Wani lokacin idan raina ya ɓaci ne dole sai na ɗan zuzzuƙi hayaƙin nake jin sauƙi a cikin rayuwata. Ina ɗan samun sauƙi ne saboda ni mutum ne mai yawan fushi.
Amma yaya na, ya za a ce ina garin nan har wani ya ɓata maka rai? Haba haba, wannan ai zance ne.
Please, ku kwantar da hankalinki, bari ni ja ko biyu ne.
A'a, kar mu yi haka da kai.
Wannan abar ni ina mamakin yayan da kuke shanta bayan a jikinta ma ana rubutawa tana cutar da lafiyar mutum. Yaya kai matashi ne, matashi kuma shine ƙashin bayan al'umma. Ta yaya za ku dinga ɓata rayuwarku? Ire-iren masu irin shan wannan abin suna ɓata rayuwarsu ne yaya, ba su san me za su zama nan gaba ba. Don Allah ka daina.
Yawwa, bai godiya nake.
Me yasa ka zaɓi shan sigari? Matsayin abin da yake yaye maka damuwa da ɓacin rai.
Bahijja, ni ma ban san dalili ba, kawai dai ina sha ne, idan na sha nakan ɗan ji sauƙi a zuciyata idan raina ya ɓaci.
Amma dai yanzu ka samu sauƙin ko?
Sosai, alhamdulillah, musamman gani ga ki kina gabana.
Ka san wani abu?
A'a, ban sani ba.
Fitar da hayaƙin da kake ya bambanta, saboda hakan na nuni kai ɗin fa gwani ne.
Bahijja kenan. Daman har akwai wani abin yabo a shan taba sigari?
Kaga, ba fa yanda ka iya shan sigarin ne ke faɗa ba. Kawai yanda kake fidda hayaƙin ne ke burge ni da kuma yanda ka iya sarrafa ta.
Me isa Bahijja kullum baki da wani buri a rayuwarki irin ki sanyaya mun zuciyata da wayannan kalaman naki masu daɗi haka?
Saboda ni mallakin ka ce, don haka duk wata kalamai da zuciyata za ta ƙyanƙyasa, ai duk naka ne.
Yaya! Me yake damun ka ne ka tafi wannan dogon tunani?
Kawai ba komai, kawai dai na tuna wani abu ne, amma na gode da kulawar ki a gare ni.
To amma meye matsalar da tun ɗazu ina ma magana na ka tafi wani irin dogon tunani haka? Ko akwai abin da yake damun ka?
Ba komai, kawai dai ina so na ji ke me yake damun ki, me matsalan ki?
Ka ga yaya, idan ina matsa maka akan shan sigarin nan ne ka yi haƙuri. Ni kawai kishin lafiyarka nake, shi yasa nake yawan yi ma magana akai, amma ka yi haƙuri.
Ba matsala. Kawai na tuna wani abu ne da ya faru a can baya. Amma Alima, me yake damun ki ne? Yanayin ki ya nuna da wata damuwa a tattare da ki.
Yaya, jiya bayan da na koma gida ko?
Ke ce za ki auri babana?
Waye babanka?
Zan kafta maki mari. Kina nufin baki san Alhaji Musa ba?
Ni ban san wani Alhaji Musa ba.
To bari in gaya maki, idan kika yi kuskuren shigowa cikin gidanmu na lashira sai ya fi ki jin daɗi. In ban da rainin wayo ma ke har kin isa ki kishi da iyayena? Iyayena sun fi ƙarfin ki wallahi. Idan kunne ya ji jiki ya tsira.
Alima, Alima, ke Alima, munafuka ba za ki fito, wow, bacci ma kike? Ke me kike yi waya ciki? Ba za ki fito ki zo ki min wankin ba? Ba wanki na sa ki ba da wanke-wanke? Ki fito ki min wanki kuma ki min wanke-wanke. To, kar ki sake in kira ki so biyu wallahi. Jikinki ne zai gaya miki in na shigo ɗakin nan faffasa miki jiki zan yi. Kina wani abu sululu sululu. Kaman wacce ƙwai ya fashewa a ciki.
Kwaɗayayyu.
To, ku kuma su waye bayin Allah ba sallama cikin gidan mutane?
Mi muku sallama mu ce mun wasu wa sallama, ‘yan wahala.
To,
Laifinki ne ma da kika tsaya yi musu bayani. Yayi dan Allah kalli yarinyar da za a kawo mana cikin gida a matsayin kishiya.
Awo, an zo wajen. Yanzu na ji magana. Ku ce ku ne matan Alhaji Musa.
Angon Alima nan ba da jimawa ba.
Kin ga da Allah dakata. Ba gurinki muka zo ba.
To.
Wannan yarinya za ku kai mana a matsayin kishiya?
Ƙwarai kuwa.
Wannan? Saurari bayani daga gurin wannan.
To.
Wahalallu. An banda ma kwaɗayi irin naku, ina wannan yarinyar, ina Alhaji. Wahalallu gidadawa irin ku. To bari in gaya miki, ki saurare ni da kyau.
To.
Na rantse da Allah idan kika kuskura kika ɗauki wannan yarinyar kika kai mana cikin gidan Alhaji, to na rantse miki da Allah ba dai wannan yarinyar ba sai dai wata. Kuma na rantse da Allah sai ta fuskanci mummunan hukunci a cikin gidan, sai ta gwammace kiɗa da karatu.
Allah sarki. Mai karatu na gaba.
Ku zo mu ci.
Aikin banza sai an kawo amarya.
Za ki fahimci aikin banza idan.
Wallahi yaya ko baka ga abin da suka mana ba, yaron nashi ma har kusan mari na yi. Matan kan ba dan Allah ya rufa asiri ba, wallahi baka ga yanda suka so su yi faɗa da Anti Mariya ba. To kaga haka ma ta faru, ina ga na shiga gidan.
Gaskiya bari in gaya miki gaskiya Alima, duk duniya ba wanda ya isa ki auri wannan mutumin. Duk yanda zan yi na ga na hana ki auri wannan mutumin, wallahi ba za ki aure shi ba. Ha ba da Allah. Wannan irin abu ne.
Ai ba na son ka dinga cin wannan alwashi.
Dole in ci alwashi, dole in an san miki haƙinki.
Wallahi yaya shine kawai abin da yake faruwa.
Ki kwantar da hankalinki, ba abin da za a yi. Ba abin da za a yi, ba isa an yi wannan auren ba in dai ina raye. A nan ne.
Kaga hada wani markunya, kaga hada wani markunya.
Ki daina ja na da sauri. Ki daina sauri, saurin me kike yi ne? Kin riga kin san dai ina takalmin ko wayannan yan dan magana sun ɗaukan min sun je ban ɗaki da shi. Suna ina? Ina iki, ki yi sauri. Da safe ake kamun fara. Yawwa, to mu je. To, mu je. Allah ya sa mu fita a sa'a. Ki daina bari ina, ki daina min sauri. Kina saurin nan to ina za mu?
Ni fa ban iya wannan harkar 'yan iskan ba.
A kai na 'yan guguwa maganin iska ba. A'a. Yayi haka? Mun biya kuɗin haya mun yi komai.
Ɗaga muku kafa nake fa. Ko da hara za a yi ka'ida ya kamata ku biya.
Wannan mutumin ɗan masifa ne mutumin nan wannan. Kar kai magana. Kar kai magana. Na roƙe ka.
Gidan ubansa ne in yayi magana?
Ɗan hau ne, ɗan tijara ne.
To wa za ka gaya hau? Shekaran jiya na bar Sudan ta Arewa. Ka san da aka yi na shigo? Ka gaya mun hau shekaran jiya ban Sudan ta Arewa. Kwana na 19 a Ukraine. Na je Libya na kwan 70. Ina ka zaga? Dan ubanku za ku zo kuna min iskanci. Duk wanda ya ce zai iya da ni wallahi na fi ku bariki. Na fi ku bariki. Ka san inda na samo baban Ladi? Ka san inda na samo wannan sunan? Inda na haifi Ladi fa a birnin Bahar Maliya na shige Saudiya shekara ta nawa dan ubanku za ku mun hauka. Duk wanda zai iya da ni yayi gida na wani ba inda za ku yi.
Kai haƙuri a wuri.
A tun da kuka guji iyayenku kun haɗu da bala'i a bariki.
Duk kun fa iska ce. Zuru ba ta cin zuru.
Komai da lokaci, komai da lokaci, rayuwa ba ta bace, ba ta bace.
Aye yare iye nanaye.
Tun da aka hata gidan nan kullum a cikin ɗaki ko kan baki.
Lafiya gulma wallahi.
Kai wallahi baka isa ka wuce ba. Ai wallahi baka isa ba, sai ka nuna min matsayina a nan gidan. Wai me kake nufi ne?
Abin da kike nufi.
Ya kamata na san matsayina a gidan nan, ba wai ka tsaya kana min wani fisge-fisge ba.
Matsayin kike so ki sani?
Ƙwarai kuwa.
Kake damu. Zan nuna miki matsayinki, bari an gama tattara hujjojin da yake. Zan nuna miki matsayinki.
Wani irin hujjoji kuma?
Dan Allah kin gaba na hanya na wuce.
Wallahi baka isa ka wuce ba sai ka faɗa min hujjojin da ka tara.
To idan kuma nake faɗa miki fa?
Wannan kuma matsalar ka ce.
Kin ga wannan abun yana ɗaya daga cikin halayyar da wancan ƙawayen suka koya miki kenan.
Suka koya min kuma?
Ni dai na faɗa miki, na rantse da Allah idan har ba za ki gyara halayenki ba, wallahi zan ɗauki babban mataki a kanki.
Ka ma ɗau abin wasa kenan.
Kai Baban Ladi. Ah, wai in tambaye ka don Allah. Aikin nan fa aiki ne.
Ai aikin namu jan aiki ne.
To amma kuma na ga akwai jan kafa.
Ka san kai duk abin da kake da buƙata an ka sa kai ka samu. Ka san irin aikin da nake ma akan wannan hidima?
Allah.
Allah kuwa.
Kaki. Amma wannan mutum akwai tauri da shi, akwai tauri a gidan nasa.
Kuma wannan abu da kake gani akwai nasara.
Allah ko.
Allah kuwa.
Ai matsalar kai baka gane ba ne. Ai kai kake jana. Idan ka jana sai ka bani a kwana domin me? Saboda wallahi tunani nake ina ganin kamar abu ba zai yiwu ba. To sai na ja da baya sai ka zo kuma sai ka zuga ni. Sai ka ce ai za ka yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza.
Ka san irin aikin da nake ma ne? Shi mijinta mutum ne irin mai taurin kai.
Allah.
Allah, amma ka bar min aiki inda za ka ƙara min za ka sabunta biya. Inda za ka ƙara min kuɗi akan buƙatata to ina gaya ma ka bani kwana 3.
Zai ko sauta?
Zai sauta wallahi. Baban Ladi ne fa.
Kaga batun sabunta maka ko gaba ɗaya ba kwangilar ne zan sabunta maka ita. Zan baka wani abin da ya fi wannan abubuwa.
Kai kwana 3 ma ya yawa. Na ma alkawari gobe zai sauta.
To in ko haka ya faru wallahi zan baka abin da nake.
An gama.
Allah da haka baka.
Haji Musa. Dan kuɗi jikan kuɗi, ina ka fito kuɗi, ina za ka kuɗi. Dan malikin dattawan dan malikin dattawan arewa.
Ka gane? Gani na ko ina da.
Bari.
Allah.
Allah bari. Sai na gama maka aikin ka ka tura min kuɗi a akawun.
Magana yi. Albishirinka.
Goro.
Na fa samu yarinya karama. Wallahi. To kuɗi suke so. Na jika iyayensa kaf. Na ba kowa kuɗi. Na ba su kuɗi kuma sun ce sun bani ita. Yau gobe jibi an gama magana.
Alhaji baka da daɗi. Ba Alhaji baka da dama.
Allah.
Allah in dan kuɗi ne ba za ka ji kunya ba.
Baban Ladi. Don Allah da annabi a sa hankali.
An gama.
A sa kai a cikin wannan harka.
Ai yanzu dole mu canja ma suna ma. Alhaji Musa mai yan shila, mai yan 18.
Ba yan 18 ba. Yare ta kusa da gidan ƙwaya labarin ta.
An gama.
Watan kamare ni kwanaki akan wancan tsohon alaƙwaƙwai ɗin. Shine yau ma za ka ƙara yunƙurin duka na?
Ai ya zama dole in tabbatar miki ce ni ne na sama da ke.
Saboda ga ka ubana ko?
Ko ba mahaifinki ba ne ba ni, amma ni ina auren ki. Kuma ya zama dole na tabbatar da makomar tarbiyyar 'ya'yanmu ko?
Kawai ka fito ka ce ba ni da tarbiyya sai in ga ta tsiya.
Na manta a miki gargaɗi akan wa'ancan sauran mutanen. Na rantse da Allah duk ranar da na ƙara ganin su a gidan nan, wallahi sai ranki ya ɓaci.
Gidan nawa zaka hana su zuwa akan me?
Saboda ni kwata-kwata ban yarda da su ba, zargin su nake yi.
Wannan kuma baka isa ba, wallahi babu wanda ya isa ya hana ƙawaye na zuwa gidan nan.
Ni da gidan nawa? Ba zan hana su zuwa gidan nawa ba? Gidana ne fa.
Ai sai ka yi kuma.
Bari ma in fito miki a mutum
Ai wallahi tallahi ka taro rashin zaman lafiya a gidan nan tunda har kake zargin ƙawayena da muke mu'amala da su.
Ni dai na faɗa miki, na rantse da Allah na ƙara ganin ƙawayenki a cikin gidan nan. Kin san me zan miki? Wallahi sai na kira muku 'yan hizba.
Ai yiri yiri yiri! Kai har ka isa ka hana ni mu'amala da mutane na? 'Yan hisba za ka ɗauko, to ka ɗauko duk abin da za ka ɗauko baka isa ba. Kuma wallahi yau ɗin nan ma sai na gayyato su gidan nan.
Wallahi ga maka gaskiya, ni iyali na gida ban san ma me suka yi mun ba.
A da abin da suka taka. Ai duba ta daga tana yau mai gidanta wulakanci. Billahi lazi da abin da ta taka barin ta kai.
Ba haka ba ne, haka ba ne, kowa da irin nashi ɗauka. Kowa da irin nashi ɗauka. Amma wallahi na huda ta ina zan keto musu.
Amu alaikum salam. Mallam a dawo lafiya. Shine mijin mutum ya taka.
Ai ya na gane shi.
Shine.
Wannan fitan wannan sokon shashasha. Yau ba mun da so. Me ya kai shi, me ya kai wannan ta aure shi?
To ba auren tasha ba ne, haduwar tasha. Kuma aka zo gidan Baban Ladi, ai ka san ba abin arziki.
Wallahi ƙara ma dai sake yin aura kawai.
Alhaji Musa, wai ina maganar yarinyar nan da kace an baka aurenta, yanzu ya za ka yi da su biyun?
Allah ina zuwa. Ai duk wanda ta shigo ita ce mata. Ai duk wanda aka zo aka hada tana shigowa gida yayi ayyuriri kaza shikenan.
Ko ka zaɓi dai ta holewa, ko ka zaɓi dai ta aure.
To, ai dai za a dai ko?
Wallahi tallahi. Ai
Rayuwa ba ta bace, ba ta
wani kallon kallo naga kuke.
Mai san haya ka zo ga ɗaki akwai a gidansa Baban Ladi. Inda da kuɗin ka to da rabonka inda ya ka samu Baban Ladi. Eh, da ɗaki gidansa Baban Ladi. Inda jikinka kwai 'yan canji to za ya baka Baban Ladi. Haushin bakin kare baya hana kura shiga gari na duba. Karo da kai ba zai daɗi ba uban Ladi in aka yo arba. Baban Ladi ga guda tamkar ya dubu mai kawar da 'yan kankan ba. Haya a gidanka babbar riba baka kula da mai yin giba. Wayo uban mu Baban Ladi ja da ya muje uban 'yan iska. Ɗan sholisho ka zo, ina ɗan giya ka zo, ina malami ka zo, mai aski kana ina. Ɗan daudu zo taho, zawarawa kuna ina, matan aure ku zo da masu zaman kansu ku zo, da ɗaki gidansa Baban Ladi, duza ya ba ku 'ya'yan kuka, inda kuɗin ku sai kun samu. Waza ya ja da Baban Ladi, waza ya ja da kai, waza ya ja da Baban Ladi, Baban Ladi mu ikon Allah, Baban Ladi ikon Allah, waza ya ja da Baban Ladi. Baban Ladi, yeah, Baban Ladi, Baban Ladi, Baban Ladi, Baban Ladi, Baban Ladi. Mai kuɗi uban talakawa mai gaisuwa ga Baban Ladi, yeah, yawa.
Ashe zama na duniya sai haƙuri. Komai ka shuka shi za ka girba, halin mutum jarinsa babba. Mu dinga tsoron Allahu